Wanda ya fi kowa taka tsantsan, ya fi kowa hankali a duniya, shine wata raka fadala zinatid duniya, ya bar sauran ƙawa ta duniya, bai ɗauki duniya bakin komai ba, bancin da yana tunawa da kabari. Sannan bai ɗauki falala da jin daɗi, bai ɗauki wani jin daɗin duniya wani abu ba, wani shaura na abin jin daɗin duniya bai ɗauke shi bakin komai ba. Shi kullum tunanin yake ma inda Allahi khairun. Duniyar da Annabi Muhammad zai tasowa yana jin yunwa cikinta, ya taka cikin wata sa'a ya fito cikin gida yunwa ta koro shi, ya kai gabas ya kai yamma cikin garin Madina yana yawo bai da abin da zai ci. Kuma yana cikin wannan yawon ya haɗu da Abubakar a Siddiqul Akbar, ya ce ya Ababakrin, ma akhrajaka, me ya fitar da kai cikin wannan sa'a? Abubakar ya ce wallahi ya Rasulullahi, abin da ya fitar da kai nima shi ya fitar da ni, nima yunwa nake ji. Sayyidu sahaba suna kuma cikin tafiya suka haɗu da Alfaruk, shi ma yunwa ta fitar da shi. Duniyar da Annabi zai ji yunwa cikinta, duniyar da za a zubar da jinin Annabi a jin mishi rauni a cikinta, bene ne matsayin duniya? Amma kuma gashi ƙoƙarin tara jin daɗinta ya ɗauki hankalinmu, gurin tara ta ya ɗauki hankalinmu, mun manta da lahira, mun manta da lahira. Akwai sahabin da ya ɗauki bulo yana gini, sai ji aya Alƙur'ani, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Wallahi wannan sahabin na ji wannan ayar ya fashe da kuka, ce ya fasa gina gidan, har ya bar duniya bai gina gida ba. Hassan al-Basri ya ce za ka ga ɗaya daga cikinsu ya shekara 40 tare da kai bai da gidan kai ne, bai da inda yaka kwana face masallaci. Masallacin bai da filo, hannuwan shi ne da takalman shi su ne filallan shi. Ya ce ka shekara 40 kana ganin sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kwance, amma bai da koda hilon da zai aza bisa kan shi ya tada kan shi ya yi bacci. Kuma waɗannan mutanen su ne Allah ya yaba, ya ce Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Yan uwa musulmi, mu dibi fa waɗannan su ne sahaba Annabi wayanda 'yan aljanna ne bi nassil Qur'ani. Gashi Allah yana ba da misalin su har cikin Attaura da Injila. Amma ɗayansu zai share shekara 40, filon da zai tada kan shi ya yi bacci ma bai da. Kuma wannan gado suka yi ga ubangidansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Matar shi Ummul Mu'minin Aisha, ran da Annabi ya bar duniya ma sai da ta sai da fitilanta da take karatun Qur'ani sannan ta samu abin da ta ci. Ummul Mu'minin fa kenan. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
Mu dubi irin Ummul Mu'minina. An ce, "Ya Rasulallah, man ahabbun nasu ilaika? Wane ne ya fi soyuwa gare ka?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aisha." Amma ga ta, ga baƙin ciki da maƙaƙi na rasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga shi abin da ma za a ci a gidan babu, domin ko da ya yi wa Fatima ya kai ga sai an ɗauki sulken shi da yake zuwa jihadi da shi, ko an kai shi jingina, a kai ma wannan jingina, a kai ma wannan jingina, sannan a samu abin da za a ci gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Amma kuma sai gashi mu mun zo mun maye irin waɗannan mutanen. Mu dubi irin wannan rayuwar da suka yi. Sun bi Annabi cikin sa'a kowace iri, sa'a ta daɗi da sa'a ta wahala. Sa'annan su har suka ƙara rayuwarsu ba su kosa abin da ake kira jin daɗi ba. Ya ishe ka abin da ya faru ga Abdurrahman bin Auf. Wata rana ya yi azumi, sai aka kawo mishi 'ya'yan itacen marmari da ɗan lemu haka da ɗan mangoro da ɗan apple, aka aje mishi lokacin buɗe baki. Ya dubi ɗan mangoron nan da ɗan lemun nan da ɗan apple da ya ayaba haka, ya ce, "O," ya ce, "manzon Allah ya bar duniya, wa'annan abubuwan suna ba shi sha'awa, bai iya ƙoshi da wa'annan abubuwan ba." Ya ce haka masu Abubakar a Siddiƙul Akbar, sahabbai sun ƙare. Ya ce lokacin Annabi akwai sahabin da ya mutu duk da likkafani ma bai da, ya yi shahada wajen yaƙin Uhud, Mus'ab bin Umair. In an jawo likafani an rufe kan shi, kafafuwa su bayyana. In an rufe kafafuwa, kai ya bayyana. Likafanin ya yi gajeri. Annabi ya ce, "Ku rufe kan shi, ku sa ciyawa ku rufe kafafuwan shi, haka Allah ke son ganin bawan shi." Ya ce wane ya yi wa fati lokacin Annabi, loma ta abin da zai ci ma bai da. Sai ya fashe da kuka, ya ce, "Wallahi ku jaye mini wannan abincin, ba zan iya cin shi ba." Ya ce, "Ba mamaki rabonmu na da lahira za mu canye wannan." To in mun kwatanta rayuwar su Abdurrahman bin Auf da tamu, ya za mu ce? Wanda fa yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, sannan yana cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Annabi ya ce Abubakar fil janna wa Umaru fil janna wa Uthman fil janna wa Aliyu fil janna wa Abdurrahman fil janna. Shine fa na biyar. Mutuwa ta zo mishi, Abubakar as-Siddiq al-Akbar yana kuka, ana ya Ababakarin kuka, yana faɗin, "Don me ba zai yi kuka ba? Tsoron nake ya zan iske Allah, saboda ni ba aikata ma Allah komai ba." Sayyidu sahaba fa kuka yake yi. Salmanu ibn al-Islam, Salmanu al-Khairi al-Farisi, shi ma kuka yake yi. Ana faɗin, "Wai menene kuma wannan rakin?" Yana faɗin ya bar su lalla guda 20, bai san yadda zai ma Allah bayanin su ba. Kukan da yake yi kenan. Shaikhul Islam, dattijan musulunci, wanda ya shekara tafi 100 yana biɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin rayuwar shi ya share sama ga shekara 100 yana biɗa Annabi. Ko da ya haɗu da Annabi, dattijo ne, ya fi shekara 250 duniya. Annabi ya ce aljanna tana kuka Salmanu ya mutu, ya sauri ya mutu ya shiga cikinta. Amma kuma duba ka gani. Sannan ka dibi sahabba Annabi irin su Ammar bin Yasir, ka dibi irin talaucin da suka yi fama da shi a garin Makka, wanda ya ɗauki kwanaki azaba ma ake mishi da wuta. Wajen wannan azabar an kashe uwarshi. Annabi ya ce, "Ku yi haƙuri, ala Yasir, fa inna mau'idakumul janna." Ya ce, "Ya ku iyalai Yasir, ku yi haƙuri." Ya ce, "Wallahi mau'idinku inda aka yi muku alƙawali gobe kiyama, ba ku da wani guri inda Allah ya tattala domin ku in ba aljanna ba." Wace ita ce shahidiya ta farko a cikin musulunci. Ana yi musu azaba da wuta. Annabi ya ce, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ammarin kama kunti ala Ibrahim." An kunna mai wuta ga kai, wutan ta mutu. Aka sake shi ya fito, gashi yana jin zafi, akwai tsananin zafi na an ƙone shi da wuta.
Ga tsananin ciwo na mahaifiyar shi, an kashe ta gaban ido ne. Ga mahaifin shi can ɗarmishi, ana ta mishi azaba har bai sai inda yake ba. Iyalan gidansu an yi kace-kace da su. Ya share kwana 3 a haka bai sa ko ƙwayan abinci a cikin bakin shi ba. Ya ce ya zo cikin wata bola wanda ake tara shara, yana fitsari, sai ji fitsari yana tabin wata fatar raƙumi. Ya ce ko da ya duba sai ya ga wata busassar fata ce ta raƙumi. Ya ce sai ya murna, ya ɗebi fata ya je ya wanke ta, ya sa dutse ya daddake ta, ya kai ta ya aza bisa wuta, ta zo ta ɗaya zafi, ya daddake ta, ya riƙa yagar ta yana ci. Mu dubi wane ne Ammar bin Yasir. Don haka 'yan mazan jiya ba duniya ta ɗauki hankalinsu ba. Yau sai ga mu mun maye musu. Fa khalafa min ba'dihim khalfun.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai ga mamaya sun maye musu, sai ga mu mun zo mun maye ma waɗancan masu albarkan mutanen musulunci, mutane nagari, mun maye musu. Adaa'us salat, mamayan nan fa sun tozartar da sallah, kamar yadda muke gani, dawa dawa daga cikinmu ya iya sallah? Wane ne cikinmu ya je makaranta ya karanci sallah farawarta har zuwa ƙarewarta, ya san yadda annabi ke sallah? Wattaba'u shahawat, suka bi sha'awoyi na duniya, ƙoƙarin tara jin daɗi na duniya, ƙoƙarin cika akawun akawun da kuɗi, shi kaɗai ne gurinmu. Wanda tuni Allah maɗaukakin sarki ya yi muna kashedi da irin wannan aikin. Allah maɗaukakin sarki yake cewa alhakumut takasur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce a takasur, ƙoƙarin tara jin daɗin duniya. Ƙoƙarin tara jin daɗin duniya, ka tara dukiya mai yawa, alhakum ya shagaltar da ku, ya mantar da ku game da mutuwa, ya mantar da ku rayuwar da magabatanku suka yi. Kana nan ƙoƙarin tara jin daɗin duniya, mutuwa tana nan tana hararenka. A kullun safe mutuwa takan kawo maka ziyara sau 24. Ta ce, ya Allah, lokacin ne, a ce a'a, a bari dai sai gaba. Sa'a ta dawo, kullun sai ta kawo maka ziyara sau 24. Amma kana nan ka dulmuyu. Sannan ko Allah ya ƙyale ka, annabi ya ce rayuwar al'umma ta, a'maru ummati 60 aw 70, 60 ne ko 70. Sannan waɗannan 60 ko 70 ɗin nawa ka yi cikin jin daɗi? Yanzu shekaran ka nawa, nawa ya rage maka? Shekara nawa ta rage maka cikin 60 ɗin zuwa 70 ɗin? Nawa suka rage maka? Wane irin jin daɗi ne ya rage maka? Ga rashin lafiyoyi nan na zamani daban-daban, ga tashin hankali na zamani daban-daban. Kai ne cikin jirgi, kai ne cikin mota, ga ka kwance wutar lantarki ta lulluɓe ka gaba da baya, ga mutuwa nan ko ina tare da kai. Don haka wani irin jin daɗi ne? In ma wani kasuwanci kake yi, kullum cikin tashi faɗi kake. In siyasa kake yi, kullum cikin tashi faɗi kake yi. In wani abu kake yi, kullum cikin tashi faɗi kake yi. Ga 'yan adawa, ga 'yan me, ga 'yan me, kullum cikin haka kake. Don haka neman jin daɗi na mi? Kai da kake abincin tsutsa, gyaran jiki na mi? Ka goge jiki ka gyara shi, a kai ka cikin kabari tsutsa ta ci naman.
Allah ya ce ba za ku gushe kuna neman jin daɗin duniyar ba, kuma ba za ku samu abin da kuke so ba, hatta zurtumul maqabir, har sai kwatsam ka buɗe idon ka kaji ka cikin kabari, mala'iku su ne maka tambaya, malakani aswadani azraqani. Duniya babu abin da ya munin su, babu abin da ya jajaye idon su, babu abin da ya yi ban tsoro da firgicin su. Za su zo su same ka cikin kabari, kuma iyayenka da danginka su suka kawo ka kabarin nan, kuma sun san abin da za a yi ma a cikin kabarin. Su suka kawo ka, ka sani. Da daga ka kwance cikin kabarin, a ne maka tambayoyi, babu abin da za ka yi. In ko akwai inda za ka gudu, ka daɗe baka gudu ba. Za a faɗa maka in kana da inda za ka laɓe ko inda za ka gudu, ka laɓe, amma yau ƙarya ka ta ƙare. Allah ya ce kalla saufa ta'lamun, ya ce a'a, wallahi da sannu za ku sani. Abin nan da ake faɗa maka kana ganin wasa ce, kana ganin almara ce, da sannu za ka sani. Summa kalla saufa ta'lamun, sa'an nan dai a'a, da sannu za ku sani. Allah ne fa ke muna haka, yan adam, yan uwa musulmi, Allah ne ke muna haka. La haula wala quwwata illa billah.
This is Al Ansar TV for humanity.